Shirin lafiyarmu na wannan makon, yaushe za a samu rigakafin cutar COVID-19, ƙwararre zai yi bayani. Daga ɗakin binciken kwakwa na aikin jinya zuwa mai ilimin harhaɗa magunguna a Afirka ta Kudu, ma'aikatan lafiya suna bayyana aikin jinyar masu cutar coronavirus. Wani ƙaramin kamfanin tsimi a Amurka yana samar da sinadarin tsaftace hannu da ake amfani da shi wajen yaƙar coronavirus. Daga ƙarshe, ba taɓa wani, babu kwata-kwata, an sake farfaɗo da waƙar fitacciyar mawaƙiyar na Miriam Makeba don faɗakarwa kan cutar coronavirus. Shirin lafiyarmu kenan a yau. Jama'a, assalamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Annobar COVID-19 ta saura rayuwar al'umma ta yau da kullum duk faɗin duniya. Shahararrun 'yan wasa da gwamnatoci da masu ilimin kimiyya sun shiga yin ƙoƙarin neman hanyoyin shawo kan wannan cuta. Mutane suna ɗaukar matakai da suka haɗa da wanke hannuwa akai-akai da kuma ba da tazara da nufin daƙile yaɗuwar. A halin da ake ciki, an yi yunkurin samun rigakafin cutar, sai dai har yanzu ba a kammala tantancewa ba. Ga ƙarin bayani.
A ina muke ne a binciken samun rigakafin cutar COVID-19? A yanzu ana ta gudanar da binciken samar da rigakafin COVID-19 wanda zai taimaka wa jikin ɗan adam wajen yaƙar cutar. Annobar ta sa ana zuba kuɗi sosai a binciken samar da rigakafin ta. Wani bincike ya nuna cewa akalla kamfanoni da kuma makarantu 35 sun sanya hannu a wannan fafutuka. Uku daga cikinsu haɗakar yi wa annoba shirin kota kwana, Coalition for Epidemic Preparedness Innovation ce ta ɗauki nauyinsu. A cikin watan Maris na bana akwai bincike-bincike kimanin 300 da ke gudana a faɗin duniya, musamman a China da Koriya ta Kudu. 'Yan ƙalilan ne ake gudanarwa a Afirka da Asiya da kuma Latin Amurka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce tana son wasu ƙarin ƙasashen Afirka su saka hannu a wajen gwaji na jin ƙai na wasu magungunan rigakafi huɗu da za a samar. A cewar mujallar Nature Magazine, wannan kiran na zuwa ne bayan da wata tawagar masu bincike ta buƙaci a ƙara huɓɓasa a bincike cikin ƙasashen da ba su da asibitoci masu inganci. Tawagar ta kuma bayar da taimakonta saboda a yi aiki da masu binciken a Afirka cikin sauƙi. A cikin gwaje-gwajen da suka nuna alamar nasara akwai binciken da aka gudanar bisa ƙwayoyin halitta na DNA da kuma RNA. Waɗanda duk da cewa ana samun ci gaba, samar da rigakafin annobar coronavirus zai iya kawo cikas. Ya kamata a san cewa rigakafin ba abin da za a iya samarwa cikin sauri ba ne. Zai iya ɗaukan wata 12 ko wata 18, a cewar shugaban WHO.
Yaushe za a samar da maganin rigakafin cutar COVID-19? Ga bayanin da ƙwararren likita a fannin cututtuka Sona Konate ta yi wa taron ƙarawa juna sani da Muryar Amurka ta shirya.
Game da tambayar da wata ɗalibar jami'ar Burkina Faso ta yi game da cewa waɗanne matakai aka ɗauka domin samar da maganin wannan cuta.
Voilà, il faut savoir que pour développer un vaccin,
Ta ce yana da muhimmanci a san cewa samar da rigakafi ba abu ba ne mai sauƙi. Yana ɗaukar lokaci. Da farko za a yi tsinkaye a kan rigakafin. Daga cikin tsarin, dole ne a gwada a kan dabbobi sannan a kan bil'adama. Dole ne a tabbatar da ingancinsa a kan mutane a kimiyyance da a zahirance. Sannan ana buƙatar sahalewa a matakai daban-daban daga jami'an jinya da kuma masana a fannin yin magunguna na ƙasa. Za a sami izini idan aka tabbatar da sahihancinsa ga lafiyar mutum, sannan ne za a fara sayar da shi domin amfanin al'umma. Samar da rigakafi a wannan yanayi na annobar coronavirus gagarumin matakin ci gaba ne a duniyar kimiyya ga duk masu aiki a wannan fannin. Yana da kyau a fahimci cewa kowa na ɗokin ganin an samar da rigakafin cutar COVID-19, amma dole ne a yi taka tsantsan domin tabbatar da sahihin rigakafi wanda zai ƙara lafiya fiye da illatarwa.
Pour pouvoir déjà commencer à mettre un vaccin sur pied.
A ɓangaren muryoyinku, mun ba ku damar ku gaya mana yadda cutar coronavirus ta shafi rayuwarku. A yau mun ji ta bakin ma'aikatan jinya, su ne ƙashin bayan yaƙi da cutar COVID-19 a ko'ina a duniya, kama daga masu ilimin kimiyyar magunguna a Najeriya Da kuma mai ilimin harhaɗa magunguna a Afirka ta Kudu, ga abin da suke cewa.
Barkanmu dai, kuma barka da kasancewa da ni a nan. Sunana Abraham Ochapa, ƙwararre akan gwajin cututtuka a asibitin ƙwararru na Jami'ar Abuja da ke Gwagwalada. Ni kuma mamba ne a kwamitin COVID-19 a Abuja. Ina farawa a kullum da shirye-shiryen zuwa aiki a kullum a ma'aikatar kula da lafiyar al'umma ta Abuja, wadda ke da nisan kilomita 50 daga gidana. Ina cikin waɗanda suke magana akan harkar lafiya da ba da shawarwari kan yadda za a inganta harkar lafiya da ɗaukan samfuri daga gidaje da asibitoci da wuraren killace mutane, sannan in kai ɗakunan gwaje-gwaje na ƙasa. Wannan wani babban aiki ne, amma kuma babban ƙalubalen shine tafiyar kusan kilomita 100 a kullum na zuwa da dawowa don na gudanar da aikina. Dangane da fargabar, ni mutum ne mai son tunkarar ƙalubale, tabbas wannan shine muhimmin aikina a matsayina na ƙwararre da ke bin ƙa'idodin yadda aikin yake. Duk da ina tsoron saka iyalaina cikin haɗari, amma a gare ni sadaukarwa ita ce komai. Ina samun gamsuwar yadda nake aikina, ina farin ciki da na kasance a cikin babban kwamitin da yake aiki don sauya yadda labarin yake a Najeriya da Afirka da kuma duniya baki ɗaya, kamar yadda aikin ya buƙata, dole wani ya yi aikin. Ina kira ga abokan aiki da su tashi tsaye mu haɗa hannu tare, mu aiki da kuma yaƙar wannan mugunyar cuta mai kisa da ake kira COVID-19, saboda duniya ta zama wuri mafi kyau da za mu ci gaba da rayuwa.
We've tried as far as possible to keep everybody safe.
Muna ƙoƙarin gwargwadon ikonmu don kare lafiyar kowa. Muna aiki a ƙungiyance, muna juyawa mako-mako, inda shagunan magani biyu ke aiki. Amma har yanzu muna ganin ƙaruwar marasa lafiya akai-akai. Muna ƙoƙarin kwantar da hankalin ma'aikatanmu akan duk wani mai atishawa ko tari da ya shigo shagon, kuma kowane tari babban haɗari ne gare mu. Muna sanya shingayen Perspex na kariya tsakaninmu da marasa lafiya. Mun sanya alamomi a ƙasa don su ga inda ya kamata su tsaya, amma duk da haka kowa a tsorace yake. Duk lokacin da wani ya yi tari a cikin shagon maganin, kowa yana fargaba kuma kowa yana watsi da al'amuran da ke faruwa a waje. Yawancin mutanen da ke tsaye suna bin layi, da kuma layin waɗanda suke jira su shigo cikin shagon ba sa raguwa. Mutane sukan wuni tun safe har zuwa dare. Muna fatan hakan zai ƙare, da fatan mutane za su fara fahimtar haɗarin da ke tattare da lamarin, da ya kamata su keɓe kansu tare da nisanta kansu da juna, kuma su ci gaba da zama a gida tare da kiyaye lafiyar kowa.
Ma'aikatan jinya da kuma waɗanda suke ayyuka na musamman a ma'aikatu daban-daban suna aiki tukuru domin kare lafiyarmu. Muna muku matuƙar godiya sabili da ayyukan ku da kuma ƙwazon ku. A nan Amurka an fuskanci ƙarancin sinadarin kashe cututtuka sakamakon ɓullar cutar coronavirus, abin da ya sa mutane da dama suke neman wannan sinadari da ke da muhimmanci. Wannan ya sa kamfanoni kamar wani ƙaramin kamfanin tsimi da ke Falls Church, jihar Virginia, neman hanyar taimakawa. Abokiyar aikinmu Oslim Tinas ta ziyarci wannan kamfani, ga kuma rahoto da ta haɗa mana.
Man wanke hannu, wato sanitizer, na ɗaya daga cikin abubuwan da Amurkawa ke ta tanadi tun ɓarkewar cutar coronavirus, abin da ke barin shaguna wayan.
Okay, we ready?
Kamfanoni na yin man mai cike da sinadaran kashe cututtuka don samar da shi a wadace. Falls Church Distillery yana ɗaya daga cikin kamfanonin. Kamfanin da ya fice wajen yin whisky ya dukufa yin man na sanitizer.
We've pivoted into making sanitization.
Ya ce mun mayar da hankali wajen yin man wanke hannu ta irin tsarin da muke bi wajen yin sauran kayayyaki da whisky muke yin wannan man. Amma yin man ya danganta da samun kayan aiki. Ya ce a can wurin muna yin kimanin galan 300 na man wanke hannu a yanzu haka. Za mu yi haka a kowace rana idan har za mu samu kayan aikin. Amma sai bayan kwana 3 muke samun kayan saboda ƙarancin manyan motoci. Ma'aikatan wurin sun ce ba su damu da sauya aikinsu ba, tunda hakan yana taimakawa al'umma kuma suna da aikin yi. Ta ce na ziyarci shafin Amazon domin na ga abin da ke akwai, sai na ga kamar ana kwarar mutane. Saboda haka yana da kyau a riƙa taimakawa al'umma kuma mutum ya zama yana da aikin yi. A halin yanzu ina ganin ina da sa'a. Mutane sun ce sun yaba da ƙoƙarinsu. Ya ce na san cewa akwai yiwuwar ya riƙa wani abin da ba sanitizer ba a nan, amma hakan abu ne mai kyau a yanzu domin ana samun biyan buƙata. Sannan masu ƙananan sana'o'i suna haɗa hannu domin yin aiki tare. Wannan abu zai iya ɗaukar dogon lokaci fiye da tsammani.
Ce wannan zai ba mu abin yi zuwa wani lokaci. Da zaran ana buƙatar man wanke hannu nan da wasu watanni masu zuwa kamar yadda nake gani, to muna nan. Ya ce ina ganin dukanmu muna da abin da za mu iya. Abu ne mai kyau mu ga ƙananan sana'o'i na kafuwa suna biyan buƙata. A yanzu FC Distillery yana sayar da galan ɗaya na sanitizer akan dala 29, wanda a cewar Paluzzi kusan rabin farashin kasuwa ne. Kuma kamfanin ya ɗau alƙawarin bayar da wasu kwalaben sanitizer ɗin kyauta.
Gidauniyar tallafawa ƙananan yara UNICEF ta fitar da waƙar Fata-Fata, waƙar nan da Miriam Makeba wadda ta samu lambar yabo ta fitattun mawaƙan duniya ta rubuta. Mawaƙiya Angelique Kidjo da ta samu lambar yabo ta rera waƙar da kalaman faɗakarwa kan yaƙi da cutar COVID-19, ba a sauya kiɗan ba sai dai kalaman. Miriam Makeba ce ta rubuta wannan waƙa taɓa-taɓa da harshen Xhosa Fata-Fata, sunan da ta ba wannan waƙar. Sabuwar waƙar ta ƙunshi kalamai da suka haɗa da muna buƙatar mu riƙa wanke hannuwanmu, mu ba da tazara. UNICEF ta bayyana cewa wannan waƙa ita ce tafi kowace faranta rai lokacin wahala sabili da tana nuna bid'a ƙarƙashin mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu.
An saki sabuwar waƙar da ta yi suna a duniya, Pata Pata, wadda ta ɗauko salon rawa na Afirka ta Kudu a shekarar 1967 domin yaɗa bayanan kariya daga coronavirus ga al'ummomi masu rauni. Ma'anar Pata Pata ita ce taɓe-taɓe a harshen Xhosa, wadda shahararriyar mawaƙiyar nan da ta lashe kyautar Grammy, Miriam Makeba ta rubuta, wadda ta ba ta sunan wani rawa da ya shahara a Johannesburg a wancan lokacin. Sabuwar waƙar, wanda mawaƙiya kuma 'yar ƙasar Benin ɗin nan Angelique Kidjo ta rera, ta haɗa da baituka: "Muna buƙatar mu tsabtace hannuwanmu, don haka babu fata-fata, wato babu taɓe-taɓe, babu taɓa fuska, ku yi nesa-nesa da juna don Allah, kuma babu taɓe-taɓe." Za a sanya waƙar a gidajen rediyo sama da 15 a ƙasashen Afirka a ranar Alhamis, in ji Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF, wanda ya ɗauki nauyin abin. Wakilan UNICEF sun ce manufar waƙar ita ce a yaɗa farin ciki a lokutan wahala. An raɗa mata suna a matsayin waƙa mafi daɗin farin ciki a duniya, saboda ta fito ne a lokacin da wariyar launin fata a Afirka ta Kudu ta munana. Mawaƙiyar da aka yi wa laƙabi da Mama Africa, Makeba, ta taimaka wajen yaɗa waƙar a duk duniya baki ɗaya. Ita abokiya ce kuma mai ba da shawara ga Kidjo, kuma jakadiyar UNICEF, kuma ɗaya daga cikin shahararrun mutane a Afirka a shekaru 10 da suka gabata.
Idan ana son ƙarin bayanai ko kuma labarai da ɗumi-ɗuminsu a kan cutar coronavirus, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna cikin ƙoshin lafiya, a kuma riƙa kula.